Kai kaza ba daidai ba. To dan Allah, wannan zaka yi da abin da yake faɗa? Shi yasa za ga satin da ya gabata, ba a gurin karatu ba, a gida, akwai wani professor sai magana, ya ce hadisin da manzon sallama ya ce iftarakat al-yahudu ala 71 firqa wa iftarakat an-nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Sabai suka tambayi annabi, kila wa mal wahida ya rasulullah sallama? Yahudawa suka 71, nasara 72. Manzo Allah ya ce wannan, ya ce mu kuma al'umma mu 73. Ya ce 73 nan, 72, 73 nan duka ‘yan wuta ne sai ƙwaya ɗaya. Sai aka tambayi manzo Allah, aka ce wannan wace ce ƙwaya ɗayan? Sai ce ma ana alaihi wa ashabi, su ne wanda suka yi addini akan abin da nake a kansa ni da sahabbaina. Da haka kana neman a cikin 73 wanne ne za su tsira? Wanda suke akan abin da annabi yake da kuma sahabbansa. To malamin sai ya ce ai ba wanda ya yi istiqsa'i na wannan duk duniya ba a taɓa samun malamin da ya lissafa wannan, ya yi binciken ƙwaƙwaf, ya lissafa waɗannan guda 73 ba. Ya ce duk duniya ba a taɓa yi ba. Ya san an rubuta littattafai akan almilal wan Nihal. To wannan maganar da ya faɗa, ko ba a ce ‘yar wuta ba ce wannan maganar da ya faɗa, to sai na ƙaryata shi da kuma littattafan ‘yan ɗariƙa na ƙaryata shi. Na ɗauko littafin Kashiful Ilbas, kun san nawaye na Sheikh Ibrahim Inyas, shi rubuta Kashiful Ilbas. A ciki Sheikh Ibrahim Inyas ya lissafa waɗannan ƙungiyoyin 77, a 72, kuma ya ce duka ‘yan wuta ne. Ya ce ya amma ya ce wa ammal firqatun najiya hum Ahlus sunnatil bayda. Ya ce amma wato a cikin rabuwan nan waɗanda za su tsira a 73, ya ce su ne Ahlus sunna da suke kan sunnar annabi fara tas. Kuma ya ce 72 yan wuta ne. Abdulkadir Jilani a cikin littafin Algunya li talibi tariqil haqqi, shi kuma bayan ya lissafa nasa 72, ya ce kuma waɗanda za su tsira su ne Ahlus sunnati wal jama'a. To idan ya ce man mu'tazila 15 ne, sai ya ce akwai sunan ɗaya, biyu, uku, har sai ya je 15. Dan Allah, malamin nan da ya ce duk duniya ba wanda ya taɓa kirgo su, ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? To sai yake so ya wanke kansa. Na gan shi ɗazu yana so ya wanke kansa, wai shi abin da ya faɗa wai bai wai inda aka ce wai duka ƴan wuta ne. To Ibrahim Inyas ya faɗa cikin Kashiful Ilbas, ka je ka duba, dukkan su ƴan wuta ne. Manzon Allah ma faɗa ya ce duka 72 ƴan wuta ne sai ƙwaya ɗaya. Ita kuma ƙwaya ɗaya, manzon Allah ya ce wanda suke akan abin da ni nake da sahabbaina. Na rantse da Allah, in ka tambayi yadda wani aboki na ce mu daina ce musu yan bid'a, wai mu ringa cewa yan ɗariƙa ko su bai. To in ka tambayi yan ɗariƙa da ya kamata mai kara ko yawa, in ka tambayi yan ɗariƙa su waye waɗannan ƙwaya ɗin da aka ce ma ana alaihi wa ashabi, wanda suke akan abin da ni nake da sahabbaina, na rantse da Allah sai ya ce ma ɗan izala, sai ya ce ma Ahlus sunna, sai ya ce ma salafiya, sai ya ce ma wahabiyawa, sai ya faɗa. Mu ne duk abin da za mu shi sa malamin sunna ma bai sai zo wa ɗaliban sa ƙarya ba. Zuwa za su duba su akar makalla maganar da ka faɗa ga guri kaza. Ko kuskure mutum ne, to iya ilimin sa ne, in ka kawo mai zai karɓa, zai gyara. Lala mun gane? To da haka sai ta ba a ce ya wuta ba. Ni shawarar nake ba wannan professor, ka ji tsoron Allah, ka karɓi gaskiya. Inda ka san Sheikh Ibrahim Inyas da Abdulkadir Jilani sun rarraba kuma sun ambaci sunan waɗannan firka 72, ka sani ka ɓoye, dan Allah ka fito gaya magana malaman ɗalibanka, ka ce ga nan a cikin littafin Kashiful Ilbas da kuma Algunya ta Abdulkadir Jilani. In ko baka sani ba, ai za ka iya zama kafi ni ilimi so miliyan 1, amma akan wannan abin da na gaya ma ni kuma na fi ka sani. To kakkai girman kai, ka je ka ɗauka ka karanta ka canja matsayarka. Shi ganin kawai mu dama almajirai ne, ba mu kai ku ilimi ba, mu almajirai ne.
Shi sa a karatunmu akwai kuskure, akwai ba daidai ban, an gyara mana za mu karɓa. Amma ku kun kai makura a ilimi ce da kilan an muku gyara ba za ku iya karɓa ba. Muna gane? Allah ya ce inna Allah lahu mulku samawati wal ard. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mulkin sammai da kasai duka nasa ne. Yuhyi wa yumiit, shi yake rayawa, shine yake kashewa. Sai ce wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani koma bayan Allah na daga majibinci ko kuma mataimaki. Allah ne kaɗai majibincin ku, shine mataimakin ku. To in kun bautata masa zai taimake ku kuma zai kaunace ku. Amma in kun kauce wa Allah, babu ruwan Allah ne. Muna gane? In kun kauce wa Allah, ba ruwan Allah da ku. Shi sa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari yake ta hada tahridun min Allah ta'ala li ibadihi al-mu'minin fi qital al-mushrikin wa muluki kufri. Cewa wannan kwadaitarwa ce da zaburarwa ga wato bayan Allah mu'mini wajen yakar mushrikai da kuma masu mulki na kafirci. Wa annam yathiquna bi nasrillahi maliki samawati wal ard. Cewa su mu'mini su samu aminci da taimakon Allah wanda ya mallaki sammai da kasai. Walam yarhabu min a'da'i, kada su ji tsoron makiya Allah, fa innahu la waliya lahum, domin ba su da wani mataimaki min dunillahi kuma bayan Allah, wala nasira lahum siwahu, ba su da wani mataimaki sabanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine mataimakin mu akan ka'idar in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, da kuma wala yansuranna Allahu man yansuru. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.